Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na matasan dambe. Shirin da kan zakulo matasa hazikan 'yan dambe, tattauna da su domin jin irin ƙalubale da kuma nasarorin da suka fuskanta a cikin wannan sana'a tasu ta wasan dambe. To, kamar yadda kuke gani dai, ina tare da Shagon Jango na ɓangaren Gurmada, wanda yake da lakanin a Jamus Layi, musamman in ka je Alaba ko in ka je Akinyele Ibadan. A Shagon Jango, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yan kwan al'ummar
Al'ummar Najeriya, da Jamus, Kudu, ina ma kowa fata alkhairi.
Masha Allah. Ka san kowa ka gani cikin wannan shiri, so da yawa akwai abin da ka kawo mutum. Wani lokaci mu gayyato ko wani lokaci ku zo da wani magana da kuka son kowa ya ma mutane da kai.
Eh wallahi.
To, yau ka ce kai kake da magana, ba ni ba.
Ta ni ke da magana.
To, mi an magana, Shagon Jango?
Saboda kana ji, mai gida Alamis.
Na'am.
Magana ce dai wadda ban yi da kowa ba.
To.
Ban san an yi ba. Sai shekaran jiya zan ina Ibadan zan zo gida. Wani bakuri ya kira ni. Ya ce mini wai an ce zan koma wai kudu. Ni Jango zan koma kudu.
Kai Shagon Jango zaka koma kudu?
Wai zan koma kudu.
To.
A na ɗauke ta wasa, ya kuma ya kira ni. Na ɗauke ta wasa. Ina Bahago Umaru kuma amini na ya kira ni. Na ɗauke ta wasa, ya kuma ya kira ni, na ɗauke ta wasa, sai jiya. Shekaran jiya da dare kawai Alhaji ya kashe an kare kira ni.
To.
An ce mini zan koma kudu. In ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganan gar gaskiya ne kenan, abinda ban san an yi ba.
Na'am.
Kawai na je na gayi ma yana, na gayi ma babana. Wallahi wallahi, ranar in ka ji ɓace ɓacen da yayana babana ka yi, yayana ka yi, to ni da a Gurmaɗa, jinin Gurmaɗa, Kebbi Koko Besse Local Government, ni dai ina dan baya in koma wani wuri. Kai, ko na koma wani wuri, na san ba wani amfani zan yi ba. Ko na koma wani wuri ban kullata komi. Gurmaɗa babu abin da Gurmaɗa ba su mini ba.
Gaskiya ne.
Ba wallahi in yanzu na ce ina son gida ko mota, na sani in Allah da ba a wuni ba a mini shi ba.
Gaskiya ne.
Gurmaɗa babu abin da ba su mini ba. Wallahi wallahi.
Gaskiya ne.
Din haka kada kuma jin magana nan, dan Allah da Annabi.
Wannan magana
Ni ina Gurmaɗa. Gurmaɗa zalla ba mai ina da masu gidaje.
A huce, na ga ka hau Shagon Jango.
Abin da nika so, dan Allah da Annabi, kada in koma jin wannan magana.
Ina kake tunanin wannan magana ta hito, kuma mi kake tunanin ya sa dalilin da yasa aka danganta ka da kudu? Wata kyakkyawar alaƙa ce kake da masu, misali masu gidajen ku na kudu, ko kuma me ke faruwa?
Eh to, gaskiya ni bakin fara da tashi na duniya ta sani, ban cika damba da kudu ba. Damban da na yi da kudu bai wuce in yayi wuta ko 10 bai kai. Akwai na yi Dan babbaki ma masu dama.
Bai kai 10.
Na yi dan babbaki masu dama. Damban da na yi da kudu bai wuce 10 ba gaskiya. Wallahi wallahi, abin da ya ci min rai kenan.
Shi abin da bata ma
Ina zan ina cikin kudu akwai wanda sun ka taimaka min, yan damban kudu, bakin gwargwado, lokacin da ina da rauni. Suna dama dama. Su dai wayannan ban iya damba da su, amma ban da su kowa ta hada ina damba da shi.
Gaskiya ne kana yi. Gaskiya ne. To, kwanakin nan ma ai kana dambe da kuda, tun da ka yi dambe da Bahagon Biyun Sama'ila.
Bahagon Ya buge ni, na buge shi.
Ka buge shi, ya buge ka, wannan tabbas. Ballantana kila a ce ka ja layi ka ce baka dambe da kuda.
Ya buge ni, na buge Na ja Layi. Wallahi balantana kwanan nan ma Lagos, Jamus, kudu, ko ina na ja malayi.
Kowa ka ja malayi.
Kowa na ja malayi.
To, ina son in yi wata magana da kai dangane da abu a ga magana, tun da ka riga dai, kamar yadda Shagon Jango ya ce, wannan maganganu jita-jita ce, ba ta da tushe, ba ta da makama. Shi dai yana nan matsayi ne dan Gurmaɗa, kuma bai da niyyar komawa kudu.
Wai ni ka na Kai, ina.
Dama dama ma kila Jamus. Ka ka je kudu da ka je Jamus.
Ko ina ban so.
Ka yi kai dai bakin ka Gurmaɗa ka.
In muna mutunci da kai, muna mutunci da kai.
Gaskiya ne.
Shine magana, amma ni ina. In kuɗi nika so, Gurmaɗa suna bani. In me nace ina so, Gurmaɗa suna bani. Sannan uwa na Gurmaɗa, uba na Gurmaɗa, yani na Gurmaɗa. Garin mu gaba ɗai in an ma buge Gurmaɗa, wallahi in sun kalle shi so guda ba su kuma kallo ne. Na a ce kai in ka ji yanda babana ka faɗa, kai dai ina wani iri ina dabugi in koma wani wuri. Haba.
Shi yasa kai tattaki kace sai ka zo Sokoto.
Nace sai na zo Sokoto, na zo wurin Al'amin mun hira. In shira ma duniya ni ina nan Gurmaɗa na. Ba wai ban nan ba. Ni magana ga ta ci mini rai. Ba na ƙi kudu bane, ba na ƙi Jamus bane, amma ra'ayina ina Gurmaɗa. Can na tashi na ga babana na yi, uwan mamana na yi, gidanmu na yi, yanina na yi.
Abokan kama da yan gari duk suna yi.
To, ka gani.
Banda Ahmad Makera, shi kaga ba Gurmaɗa kware bane. Mu dawo kan magana, ka zo Sokoto.
Wancan lokaci ka shigo cikin sa'a ka yi wasanni.
Eh wallahi.
Amma komawar ka ta bi baya da kura. Akwai maganganu da ake faɗi kan Shagon Jango.
Ta.
Farko sai a ce Shagon Jango dun an yi mai kisa ne ya tashi ya ji tsoro ya koma Ibadan can ya iyawa, bai iya arewa ba. Kuma kai ka taɓa gaya min kai ka dawo ne ka ƙara iya arewa kafin ka koma.
To ai
Da gaske kisan nan na da an kai ma ba ta mare ka ka.
To ai ko zuwa na Alaba kisa nawa an kame Ibadan, Bahagon Biyu ya buge ni. Alaba dan da gargala ya buge ni. Dogon Babu Musan Kaduna kisa biyu an kame ni. Nan kuma kisa huɗu. Ina abu mutum bai faɗuwa?
Babu inda ba.
Ba inda mutum bai faɗuwa. Komi na Allah ne. Ko lokacin da na ji wuce na wuce nan, wallahi wallahi Allah a guda. Ya ai da kuka ni kuka Bahagon Umar kuka saboda na bar shi nan. Na wuce na wuce. Yayin na sun ka dame ni in daga masa Sokoto kafa, in daga masa Sokoto tina. Ya ce to tun da kaga masoyana da uwayena suna ce mai dan daga masa Sokoto kafa, ko ga na kwana biyu ne bari in daga.
Gaskiya
Ba da son raina na bar Sokoto ba, dan saboda Sokoto gaskiya suna da kara ga dan dambe sosai, wallahi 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 wallahi.
To bari mu je Ibadan. Ko da ka je wai sai ga Bahagon Biyu ya tattaki daga Sokoto ya hau mota, ko shi an ka yi ko kuma kai ka buƙaci a kawo shi?
Tura mai kuɗi an kai, alwashi ya ɗauka gare ni kuma sai Allah ya bashi sa'a.
Sai ya cika alwashi kan Shagon Jango.
Ya ce ai a ɗauko shi ni shi ka magani. A yana zuwa muka yi damba ɗaya da shi. Ba kisa na biyu gari ya waye muka yi damban na biyu da shi ya buge ni. Tun lokacin bai koma bani fansa ba sai rana Asabar. Ranar Asabar ya buge ni. Sai wani sati da ya zagayo ranar Asabar.
Eh, shi ma azalta cika
Ina zaune ina tsaye zo ya kama ni. Ya ce ta kare maka. In Allah ya Turmi farko.
To.
Wallahi na buge shi.
Wai ka san abin da ya ban mamaki koma wannan taka Ibadan? Wai da aljanin Bahagon Nasara an ka tai an ka tarbo ka. Kai kuma baka tashi kashe kowa ba. Baka tashi karyawa da kowa ba. To wai kai wannan kara da ya ma misa shi ma baka ɗauke mai kafa ba wannan lokaci ka fara karyawa da shi kai mai yau da gobe.
Ai tun ina nan ka gane ya ka cika baki ai a ɗauko mai yan dambe ko yan gaba yan dambe ba ne menene kana gani ai.
Ya ja musu Shagon Lagwani layi ya ce ba yan dambe ba ne.
Inda nika ja musu layi ba da Alaba haka ne ka ja musu layi. Ana nan sai na ce dama ina da niyyar zuwa Alaba ba dan shi na je ba. Ka san gidana ne ai.
Gaskiya
Ba dan shi na je ba. Ina zuwa kuma sai an kaɗo mu. Turmin farko na mayo da fara nan da nika ma na bashi. Gari ya waye ba haɗa mu ba, gari ya waye an ka haɗa mu. Shi ma turmin farko.
Ka sake soke aljanin.
Tun lokacin ba mu ƙara bai ƙara kama ni ba, ban ƙara kama shi. In na buge shi ina zuwa in kama shi. Shi da dai nemi fansa gare ni.
Shi ya kamata ya nema tun da fansoshin yanzu sun yawa.
An muka je. Sun ma yi a huɗu nan maya.
Hudu kenan yanzu.
Eh, amma wai na ji wasu na faɗin ƙarya ne, ƙarya ne. To ai kaga kisa nawa nan magar ko goje kisa biyar. Yanzu huɗu nike da shi. Gudan ma ban san inda yake ba. Shi ma ya mini guda. Yanzu ko an ce ne gudan da ya mini.
Ba zai iya nemo shi.
Ban zan ne bai iya nemo shi.
Bai iya nemo shi.
Bai iya nemo shi.
Gaskiya ne.
Ka gani lokacin Alaba Ibadan ba a babu yan YouTube, sai dai masu yan waya suka ɗauka haka sai su ɗaura a TikTok.
Ba a babu yan YouTube wannan suna Tura mutane suna sawa ga TikTok. To amma akwai abin da ya ban mamaki. Shi ma mun san gilange ya tattaki ya isko ka haɗe Ibadan.
Eh.
Amma na ga an haɗa kaki kamawa.
To ai ka ga Ni da neman fasa.
Kai ka neman fansa na ga kaki kamawa.
Ai kaga nan damben mu nawa? Damben mu Damben ba duk ba damben kuɗi ba ne mun kai.
Damben ku uku. Duk damben kuɗi ne gaskiya.
To ai kuma ɗauko shi an kai an ka cin mai an ka cin mana ciki.
Gaskiya doka ce.
Eh, ya kamata a sa mana yanzu in Allah ya ci mini sai an sa mana kuɗi ko 200,000 ne. Ko 200,000 ne.
Wai kana nan lokacin shirye yake da ko in an ka ce a haɗa a yi ta
In an ka sa mana kuɗi. Kai. Ai ni ko da wa ko da baran wa. Ko da mai ganin kamar ya kawo.
Ka ce mutane suna can fa sun ce wai Shagon Jango ya ce bai dambe da Bahago. Bahagon Ramadan ya taho ya yi min maganganu sosai. Ya ce to shi ya ga Shagon Jango bai son dambe da Bahago. Ya yi ta kama ka sai ka ce baka dambe da Bahago.
Yaushe lokacin da ya kama ai ko je mu yi magana nan da shi. Lokacin da ya kama lokacin yana da rauni nan. Da raunin na sabo in ba da ba da mai ba ban ya dambe da Bahago. Saboda ba matattara gaba da gaba ne.
Babu matattara.
Amma yanzu ai je mu yi magana nan da shi. Zai gane wane ne Jango.
Ha, wai kana nan yau in kai ta da marece in ya tara za ka yi?
Ni ana sallah ai ba a magana.
To nan da ana cewa wai baka iya dambe da Bahago ba. Amma sai gashi ka sa sulaka gaba kuma. To shi hagu tai ba ta bare bace ko kuma dai kai rikita shi ne haka?
Ka san kowa da wanda Allah ka azarta sama. Ko kai a dan duna sai an samu wanda Allah ya daura ka sama ne. Komin dambe ne sai an samu komin damben ka sai an samu wanda Allah ya aza shi saman ka. A wanda ga Allah ne.
Gaskiya ne.
Wallahi wallahi.
To shi kuma dan zakalkala fa shi ma na ga ya rage bashi ko?
Ya rage bashi gaskiya.
Ya rage ba aiko ya samu.
An ce yana lokaci yanzu ha.
Gaskiya yana lokaci, yana buge-buge. Tsakani da Allah.
To kai ka lokacin ka san halin da yake ciki kayan koyi wannan damben, ka san cewa yana wannan lokacin?
Na san yana tashe mana tun Kano. Ai bakin zuwa nan ne Kano. Ya fara zama wani abu, ya je Katsina.
Kayan koyi wasa ai ka buge shi.
Eh.
Ina ga kisa biyu.
Kisa biyu na komai mini ɗaya.
kai mai kahin ya Ya yi maka ɗaya. Kuma ka shiga tsoron Badami, Bahago ko da ka koma Alaba ba ka son dambe da Bahago.
Ani na sani. Ina dambe da hagu sosai.
Yanzu kana yi?
Yanzu sosai gaskiya. Saboda yanzu ma na hira son dambe da hagu bisa ga dama saboda in ƙara iya, na iya.
Ka ida gogewa.
In ƙara in ida gogewa. Yanzu na dama. Ban ma son dambe da dama ba. Sosai irin hagu.
Na'am.
Saboda hagu ina son iya dambe, in ƙara iya dambe. Na iya. Ina son ƙara iya dambe hagu.
Shagon Jango, yanzu haka farauta cikin hagu hagu da sun ka dan sosai ma ba daidai ba. Wa kake farauta yanzu?
Gaskiya yanzu.
Eh, wa kake son ka ga cikin waɗannan?
Ni duk wanda ya buge ni ina son ya rama.
Kaga akwai Musa. Akwai Bahagon Shagon Shago. Ga ma da yake na san kila ta Bahagon Shagon Shago ta taɓa ta ma.
A gaskiya na Bahagon Shagon Shago ta ɓanna mini rai saboda na Bahagon Shagon Shago shi dai warina ne.
Haka.
Wata shi ne warina. Shi ko Musa yanzu, Musa ba warina ne ba. Kawai dambe ce ni dai Allah ya min ɗaukaka ana gani na wani abu.
Gaskiya ne.
Amma ni in ba wani abu ba, Musa ai dan ya buge ni ba dai ba kowa ya buge ba in ba dan ɗaukakan da Allah ya mini ba.
Gaskiya ne.
Ka sani mai gida, ni yaro ne ƙarami. Shi ko Musa yayan Ali ne, Ali ƙanin Bello. Ka dube shi, ka dubi Ali, a ce Ali ƙani.
Gaskiya ne.
Haba, kai dai kawai dambe ce Allah min ɗaukaka kuma na gode ma Allah.
Akwai gasar da ake cewa za a yi ta mota a Argungu. Ana ta sanarwa cewa duk wani Gurmaɗa mai ji da kai ne ya je Argungu ga mota can da mashin, wanda ka iya ci ya ci. Kana da niyyar shiga wannan gasa ko har yanzu ba a neme ka ba?
To gaskiya har yanzu dai ba a neme ni ba. Har yanzu ba a neme ni ba.
To ya an neme ka za ka
Duk maganan da mayanmu na Gurmaɗa sun kai ba ta tashi.
Sun ka ba da umarnin cewa Shagon Jango tashi ka tafi.
Dan su an mu Allah a su.
Gaskiya ne.
Duk yanda sun ka ce ayi wallahi haka take. Dan mu ba mu ƙetare maganan su. Duk wanda ka yi ma abin da kaka so.
Gaskiya ne.
Ko cikin baka sani ba cikin ka sani. To gaba ka da kama ne.
Baka da shi. Ka maimaita saƙon nan da ka taho ka bani don mun kawo ƙarshen shi wannan shiri, dama niyyar mu mai minti.
Dan Allah, dan Annabi, maganan komawa na kudu. Babu shi.
Na'am.
Maganan komawa na kudu ni Jango. Jango ha. Sai Jango, sai gobe. Hillanci kenan a Gurmaɗa. Haba, a ce ni in koma kudu ko in koma Jamus.
Haka.
Na ba supporter na kunya. Haka yanzu mu Gurmaɗa, 'yan tashen mu ma yawa gare su, ba mu da ma adadi. Ka sani mai gida.
Wai yanzu wannan kirarin naku Gurmaɗa ba yawa sai zahi ya canza, yanzu kun yawa kun yi zahi ne ko?
Mu masu zahi gare mu yanzu ga wanga shekaru. Muna dama dama yawa don mun hi Jamus masu 'yan tashe masu yawa.
Ko?
Dan Jamus dan ka ce Alasan, Junior Ramadan, ayi kullun. Sai mai gidansu Autan Mama. Su ne. Su ne dai aka gani yanzu. Autan Mamman da yana gaban su gaskiya yanzu.
Eh to, kuma tuwa na haka ganin cewa za ka lissafowa waɗanda sun kai nasu yawa.
Kaga na farko Bahagon Umaru.
Gaskiya ne.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Gaskiya ne. Shagon Jango.
Shagon Jango. Shagon ɗashibin nan yana ciki.
Kai, yana aiki.
Yawwa. Sannan wane ne?
Dogon Dogo mana.
Dogon Dogo. Yana ciki.
Bahagon Ali Kansila.
Bahagon Ali Kansila ƙarami.
Babba da ƙarami.
Babba.
Eh, gaskiya ne.
Sannan kuma akwai wani yaro na nan ya taso.
Yawa gare ku. Na Lagwani?
Shagon Lagwani, Junior Shagon Jango.
Shi a Junior Shagon Jango.
Amma ana ce mai Shagon Jango, Shagon Lagwani.
Shagon Lagwani, shi a Junior Shagon Jango. To.
Inkiya kenan.
Garin ku guda da?
Garin mu guda. Ai mun ma yi kama.
Dan na ga kuna da yanayi.
Muna.
Wai kanan na ka ce ya kike yawan kisa har yanzu ba ka bari
Wallahi yana gida. Shi laihi ne, ni na ba shi dama. Allah dai ya taimaka.
Amin ya rabbi.
Na ba shi dama.
To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shiri, amma bari in maimaita muku saƙon Shagon Jango ku ji. Maganganun da aka yi na cewa Shagon Jango ya koma kudu. To wannan magana ce ba ta da tushe, ba ta da makama, kuma yana roƙo da Allah kowa kar ya sake danganta shi da wannan magana, saboda ta so ta haɗa shi da masu gidaje ne da ƴan uwa ne na jini, ƙanne yanne da sauransu.
Ubanni na ma wallahi.
Eh, to su don ransu ya ɓaci kan wannan magana, don Allah a daina yaɗa jita-jita wannan jita-jita.
Ina ma kowa fatan alkhairi.
To, ku huta lafiya jama'a.
Godiya nake.